Allah. Wato ga dukkan alamu wannan masifar da azzaluman shugabanni suka ƙara jefa al'umma a ciki na ƙara farashin litan man fetur abu ne wanda ya tabbata kuma ba zai canza zani ba. Domin idan ka duba maganganun gwamnatin tarayya da maganganun ministan mai da maganganun ita kanta ma'aikatar NNPC, za ka ga maganganu ne wanda cike suke da rashin imani da rashin tausayi. Maganganu ne da suke nuna wa talaka cewa dole ka yi haƙuri ka sha yanda aka dama, ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, domin babu abin da za ka iya. Abin da talaka kawai zai iya shine surutu. Surutun ma tsakanin shi da ɗan uwansa talaka. Shi ma surutun bayan wannan satin da sati mai zuwa da sati na sama za mu ja bakinmu mu yi shiru mu ci gaba da rayuwa a wannan halin kuncin da waɗannan azzaluman shugabannin suka jefa mu a ciki. Wato ina mai rantsuwa da Allah, tun daga kan matakin shugaban ƙasa, mataimakinsa, sanatoci, 'yan majalisu, ministoci, gwamnoni da duk wani mai faɗa a ji akan wannan al'amari, tsakaninmu da ku Allah ya isa. Tsakaninmu da ku Allah ya isa, ba mu yafe muku ba. Wuta balbal tsakaninmu da ku ba mu yafe muku ba. Allah ya bi mana haƙƙinmu bisa wannan zalunci da kuke yi wa al'umman ƙasa. Wato ba za ka gane halin da al'umma suke ciki ba sai ka shiga irin lokalitinmu. Za ka ga irin hali na masifa da kunci da waɗannan azzaluman suka jefa al'umma a ciki. Tun a duniya kun yi wa mutane hisabi, da wanda ya kamata ya je wuta da wanda bai kamata ya je wuta ba, duk kun yi wa mutane hukuncin 'yan wuta. Kullun azaba, kullun azaba. 'Yan wuta ne suke rayuwa kullun azaba. Yau talaka abin da yake rayuwa akan yau zai ce jiya tafi yau, zai ce yau tafi gobe. Kullun kunci da wahalhalu da masifa, kullun ku ba ku san komai sai ƙara buɗe wa mutane ƙofofin masifa da bala'i. Tur da irin wannan shugabanci naku. Wannan tallafin mai da aka janye, duk wanda yake amfanuwa koda da kwabo ɗaya ne a bisa wannan janye tallafi da aka yi, da wanda yake jin daɗi, da wanda ya kamata ya abin da ya yi ya kamata ya yi wurin kawo al'umma sauƙi bai yi ba. Allah, yanda suka zare wannan tallafin, ku tallafi kuka janye mana, ku ne kuka janye mana. Mu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya janye muku tallafi a rayuwa. Allah ya janye muku tallafi a rayuwa. Allah ya hana ku kwanciyar hankali. Allah ya cire muku jin daɗin duniya da lahira. Allah ya haɗa ku da tashin hankalin duniya da lahira. Wannan masifa da bai taika ba. Kowa ka taɓa al'umma ƙarfi da yaji, mutumin da ya fi ƙarfin komai, mutumin da da ka san shi al'umma da yawa suna rayuwa ƙarƙashinsa. Amma wa'annan azzaluman tsarinsu, polisinsu ya mai da mutane mabarata ƙarfi da yaji. Wani in ya roƙe ka, na rantse da Allah sai ka ji kunya. Sai ka dinga tunanin wai wane ne da ya fi ƙarfin abu kaza yanzu aka mai da shi mabaraci ƙarfi da yaji. Me amfanin wannan shugabanci naku? In Allah ya so ya yarda, wannan shugabancin sai ya zame muku da na sani tun a duniya. In kuka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zame muku sanadiyyar shiga cikin azabarsa. Wannan masifa da mai kama, kullum cikin jefa al'umma cikin bala'i da masifa, kuma ba abin da zai faru. Ƙasa kowa ya ja baki ya yi shiru saboda kun riga kun latsa, kun ga jini, kun fahimci cewa dabbobi ko kuma in ce gawawwaki kuke mulka. Dan in ba gawa ba, na yi imani abin da ake mana, na rantse da Allah ba kowace dabba za ta iya ɗaukar abin da ake mana ba. Abin da ake wa talakan ƙasar nan, ko dabbobi ba za su ɗauki irin wa'annan abubuwan. Ka je ka gwada yi wa dabba irin wannan zaluncin, ga ya za ku karke da ita. Amma kun zo kullum cikin masifa. Me mutane suka yi muku? Laifinmu ne don mun kasance 'yan Najeriya? Menene laifin da muka aikata da muka cancanci wannan azaba a wurinku? Allah ya isa tsakaninmu da ku. Duk wani wanda yake riƙe da madafin iko ta dalilin sakacinsa ko yin abin da ya kamata bai yi ba, Allah ta'ala ka janye mishi tallafi. Allah ta'ala ka hana shi kwanciyar hankali. Allah ta'ala ka jarrabe shi. Allah ta'ala ka gama shi da masifar duniya da lahira. Na rantse da Allah, tsakaninmu da ku yanzu ba wata magana wai shirya. Mu maganar la'anta za mu ci gaba da yi muku. Kula la lalatattun ne ku, lalatattun ne ku. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Allah ta'ala ya fitar da mu a cikin wannan hali da wa'annan azzaluman suka jefa mu a ciki.